Lokacin da yarinya ta fara son ka, ta fara soyayya da kai, ta fara nuna tana kiranka a waya, tana chatting ɗinka a WhatsApp, kuna soyayya, you understand? Daga baya kuma ta zo ta daina ɗaukan wayanka. Matsalan yake faruwa shine, shi da zaran namiji mace ta fara nuna mai soyayya, shi ma zai fara nuna mata. Na farko shine, kamar yadda na gaya maka cewa kar ka nuna wa mace, ka nuna mata 100% kana son mace. Ita mace da zaran ka nuna mata kana son ta 100%, to ita mace ba ta son abin da ta samu da sauƙi da arha. Duk abin da mace ta samu da arha da sauƙi, tana ganin abun bai da daraja, bai da mutunci. Kamar yadda take mace da take ja maka aji ka sha wahala ka same ta, haka ita ma tana son namijin da yake da aji. Aji, when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garinku ne, kasuwan garinku ne ya zama na cewa tumatir ya yi ƙaranci a kasuwan gari. Mutum ɗaya ne yake sai da tumatir, mutum ɗaya. To zai saka price, zai saka kuɗin tumatir yadda ya ga dama. Saboda me? Shi ɗaya ne, zai yi tsada saboda shi ɗaya ne. Idan ko ina a garinku ana sai da tumatir, tumatir zai zama abun banza. To haka zalika idan ka koma kana kiranta sau biyar a rana, kana texting ɗinta duk lokacin da ka hau online, kana mata magana, kana mata nuna mata cewa texting "I love you", text message, ka rubuta dogon soyayya, kana mata texting da safe, da rana, da yamma. Akwai lokacin da za ta gaji da shi. Da farko za ta so abin da kake yi, amma za ta gaji da shi. Za ta ga cewa yanzu kana son ta. Tunda yanzu ta same ka, ka zama mai predictable, ta gane kanka. Kafin ka faɗi magana ma ta san abin da ke zuciyanka 100%. To yanzu wani abu sabo za ka kawo mata? Babu. Ta riga ta same ka, ba ta buƙatar ka kuma. Tana son wanda ta rasa gane kanshi. Shi yasa wanda yana son mace ne baya son ta, ta rasa gane kanshi, ya zama unpredictable a gun mace. To ita mace ta fi damuwa da shi. Saboda me? Ta rasa gane kanshi. Yana son ta ne, baya son ta ne, a zuciyanta ne? A'a, zai mata text da safe ne bai mata ba, zai mata magana bai mata magana ba, yana busy, yana gun aikin shi, ita za ta mishi magana. You understand? Idan kai focusing a gun aikinka, za ta yi focusing a gunka. Idan kai focusing a gunta, za ta yi focusing a gun wanda ya damu da aikin shi. Because ita mace tana son busy man. Duk lokacin da ka zama all the time, ka zama too available, kana yawan damunta da yawan kira, dole ne a soyayyarka sai kana amfani da wannan method ɗin, pull and push. Dole ne idan ka iya amfani da pull and push, to mata za su ringa ɗaukan ka serious, kuma sannan za ta ringa damuwa da kai har ya zama da cewa ita take kiranka ko ita take so ta ji muryanka. Ya zama da cewa mace ne take complaining cewa baka kiranta, ita take kiranka, take maka magana, baka mata magana. It mean ta fi son ka fiye da take son ta. Dole ne ya kamata ka sa wannan. In ya zama da cewa kai ne kake damuwa da ita kana complaining, ita kuma tana damuwa da wani wanda shi ma bai damu da ita ba. Ya kamata a ce dole ka yi amfani da method na pull and push saboda ka gane yadda mace take operating. Allah sa mu dace. In kana neman ƙarin bayani, duk akwai shi a littattafai na da na rubuta. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.